Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da kuwa cikin zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji yadda gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin yunƙurin mayar da Legas a matsayin babban birnin tarayya maimakon Abuja da aka sani. Su ko 'yan uwan mutanen nan 40 da suka rasa rayukansu a dalilin harin da sojoji suka kai musu a jihar Nasarawa yau shekara guda sun zargi gwamnatin Najeriya da gaza cika alkawarin bin kadin batun, lamarin da ya sanya ƙungiyar Amnesty International nuna damuwa. A jamhuriyar Nijar kuwa, rashin tsayar da tartibin wa'adin karewar mulkin sojojin da suka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad na ci gaba da janyo rudani a tsakanin 'yan ƙasar. Za mu je Ghana don jin yadda shinkafa 'yar gida ke samun tagomashi a maimakon ta waje. Kaɗan kenan daga cikin abin da muka yi muku tanadi a yau, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Fauziya Dauda.
DW labarun duniya.
Fada ya ƙara kamari a kudancin Gaza bayan wani hari da aka kai sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya. Gwamman mutane sun mutu a Filato da ke Najeriya sakamakon wato rikicin ƙabilanci da ya sake barkewa. Gidan adana kayan tarihi na Birtaniya na shirin mayarwa Ghana kayayyakin tarihi da aka sace mata a lokacin mulkin mallaka. Rahotanni da ke fitowa daga yankin zirin Gaza na cewa wato fada ya sake zafafa a wannan Alhamis din a garin Khan Yunis da ke kudancin zirin, kwana guda bayan da wani mummunan hari da aka kai wa sansanin 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yankin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta yi wa garin na Khan Yunis ƙawanya, mahaifar shugabar ƙungiyar Hamas Yahya Sinwar, wanda ake zargin shine ya kitsa harin ranar 7 ga watan Oktoban bara da ya rura wutar yaƙin. Majiyoyi da dama sun ba da rahoton cewa an kai harin ko kuma an kai jerin hare-hare ta sama a Rafah da kuma Khan Yunis, inda ma'aikatan lafiya ta Hamas ta ce wato kimanin mutane 50 ne suka mutu a cikin kwana guda, yayin da rikicin ya cika shi wato kwanaki 111 da barkewa. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa sun bayar da rahoton cewa ayyukan jin ƙai na daɗa dagulewa a yankin da sojojin Isra'ila suka yi wa ƙawanya. Majalisar Gwamnatin Mulkin Soji a Jamhuriyar Nijar ta dakatar da bayar da sabbin lasisin haƙar ma'adanai, wato tare da miƙa buƙatar a zurfafa bincike a fannin. A cewar ma'aikatar kula da harkokin ma'adanai ta ƙasar, dakatarwar ko kuma dakatar da bayar da lasisin mataki ne na wucin gadi. Kafin nan dai kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa ma'aikatar kula da haƙar ma'adanan ta Nijar ɗin bata sanar da dalilin dakatarwar ba a cikin sanarwar da ta fitar a ranar 22 ga watan Janairun nan da muke ciki. Ƙasar Nijar ita ce ƙasa mafi samar da sinadarin uranium a nahiyar Afirka, kana ta bakwai a duniya. Masu aikin haƙar zinari da dama ne suke aikin haƙar ma'adanai a ƙasar. Rahotanni daga jihar Filato na nuni da cewa kimanin mutane 30 ne suka rasa rayukansu a wani sabon rikici da ya sake barkewa a garin Mangu a jiya Laraba, duk da dokar hana zirga-zirga da gwamnatin jihar ta kakaba a ranar Talatar da ta gabata. Sabon rikicin na zuwa ne bayan harin da aka kai a ranar Kirsimetin bara wanda ya sanadiyar rayukan mutane akalla 140. Guda daga cikin shugabannin yankin ya ce maharan sun farwa wasu garuruwa ne da ke iyaka da ƙananan hukumomin Mangu da kuma Barikin Ladi. Waɗanda suka tsallake rijiya da baya sun bayyana yadda maharan ke buɗe wuta akan al'umma waɗanda suka hada da mata da yara, da kuma cinnawa gidaje da dukiyoyin jama'a wuta. Harin na baya-bayan nan na zuwa ne a daidai lokacin da jihar Filato ke fuskantar rikicin ƙabilanci. Labaran duniyan dai na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Gidan adana kayan tarihi na Victoria and Albert da ke Birtaniya na shirin mayarwa ƙasar Ghana wasu kayayyakin tarihi na gwalagwalai da azurfa da aka sace a zamanin mulkin mallaka. Yarjejeniyar mayarwa Ghana kayayyakin, musamman ma na masarautu, na zuwa ne bayan da ƙasashen Turai irin su Birtaniya da Faransa da Jamus da kuma Belgium suke yi wa wato da suka yi mulkin mallaka ke mayarwa ƙasashen Afirka kayayyakin su na tarihi masu asali.
Daga cikin kayayyakin har da wani daɗaɗɗen takobi da ya kwashe sama da shekaru 300 wanda ake amfani da shi a lokacin bukukuwan rantsar da shugabanni. An da ya sace kayayyakin guda 32 ne a ƙarshen yaƙin Anglo-Ashanti na uku a shekarar 1874. Da dama daga cikin kayayyakin za a gansu ne a karon farko a cikin shekaru 150 a Ghana. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ibtila'in zabtarewar ƙasa a yankin kudu maso yammacin China sun kai mutum 43, yayin da ake ci gaba da lalubo wasu da ake tsammanin suna ƙarƙashin baraguzan gine-gine. Ibtila'in da ya auku a lardin Yunnan a farkon wannan makon ya yi sanadiyar ruftawar gidaje akalla 20, kana an kwashe fiye da mutane 200 daga yankin. Kafar yada labaran ƙasar ta CCTV ta ruwaito cewa a wannan Alhamis din an gano ƙarin gawawwakin mutum tara. Jami'an agaji na ci gaba da gudanar da aikin ceto domin nemo waɗanda ke da sauran numfashi. Ƙasar China ta fuskanci bala'o'i daga inda lahi a baya-bayan nan sakamakon tsananin zafi da kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ake tafkawa. To labaran kenan zagaye na farko.
Ta gaida Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To idan kuna biye da mu a cikin harkokin namu na yau, sannan hankali muna tafi da taɓa lashe da kuma waiwaye wanda ke bitar yadda Jamus ta gudanar da mulkin mallaka a nahiyar Afirka. To amma bari fara da tarayyar Najeriya ne biyo bayan zarge-zarge iri-iri da ake yi wa shugaba Bola Tinubu da makarkashiyar shirin kassara yankin arewacin ƙasar ta hanyar kwashe manyan cibiyoyin gwamnati daga Abuja zuwa Legas da nufin haɓaka tattalin arzikin jihar. Yanzu haka dai gwamnatin ta musanta shirin ɗauke birnin tarayya Abuja zuwa Legas kamar yadda ake ta yayatawa. Ubale Musa na ɗauke da cikakken bayani daga Abuja.
Wasu bayanan cikin gida na wasu hukumomi na gwamnatin tarayyar Najeriya guda biyu ne dai ke neman rushe ɗaukaci na auren zobe a tsakanin gwamnatin ta Abuja da kuma abokan takon da ke a sashen arewacin ƙasar. Amma kai har zuwa nunin yatsa gwamnatin da ke a shekarar ta farko ko ke neman goyon bayan na arewa a ƙoƙarin ɗora bisa mulki a nan gaba. To sai dai kuma mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce ba su da niyyar ɗauke fadar gwamnatin ƙasar da ke Abuja tare da mida ta zuwa birnin Lagos. Wata sanarwar fadar ta Abuja dai ta ce masu zargin da biyun ba su wuci masu neman shafa gwamnatin ta Tinubu ba injini a siyasa a cikin harkar da ke da kariyar kuɗin ɗalin mulki ba. Abdulaziz Abdulaziz dai na zaman kakaki na gwamnatin ta Tinubu.
Jita-jita da kuma yaɗa rudani a cikin jama'a na cewa wai akwai tunanin maida ko kuma shiri na maida mazaunin gwamnati zuwa Lagos magana ce mara tushe, mara makama, kuma ba abu ba ne da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake tunani, kuma ba ma abu ba ne ba wanda yake a hankalce ma mutum mai hankali za a gaya mishi haka wai a ce za a yi hakan ma ya yadda. Wannan maganar ba ta da hujja kuma ba wannan tunanin a fadar shugaban ƙasa ko a ita wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu.
Kuma ya zuwa ina masu mulkin tarayyar Najeriya ke shirin su kai a ƙoƙari na kwantar da hankula na abokan takun na siyasa? Daga dukkanin alamu suna da sauran tafiya a cikin ƙasar a halin yanzu. Ibrahim Shehu dai na zama sakatare na ƙungiyar kare muradu na tattalin arzikin arewacin tarayyar Najeriya. Kungiyar kuma da ke zama ta kan gaba cikin adawa da matakan mai hukumomin guda biyu zuwa birnin Lagos. Kuma ya ce somin hauka na zuwa ne da alamun zubar miyau.
Duk mutumin da zai fara abu mara kyau, to da kaɗan kaɗan yake farawa. Wannan shine sa muka ta hankalin mai tashi akan wannan tsarin da aka ɗauko, wanda kuma kamata a ce kafin a yi wannan tsarin a yi mutane cikakken bayani cewa ga abin da yasa za a yi kaza, ba sai ba an yi kuma ya zama cewa an yi wata fargajaji ana wani ba da wani bayani wanda bai gamsar sosai sosai ba. Ai mu abin da muka ɗauka shine wannan wani tsari ne na wayansu 'yan siyasa ko kuma wayansu mutane wanda suke kiran kansu Lagos Boys da suka shiga cikin wannan mulkin. Ba wai tsari ne na haɗaɗɗen tsari na mutanen kudu ba ko kuma mutanen kudu maso yamma, a tsari ne na wayannan su Lagos Boys na biyan wata buƙata tasu.
Sabon rikicin dai daga dukkanin alamu na neman kiɗo ya zuwa bakar siyasar mulki a ƙasar. Tun dai wasu a ciki na masu siyasar ta arewa suka fara nuna yiwuwar toshe kafar mulki ga Tinubu da ya fara nuna sha'awar zarcewa bayan kammala wa'adinsa na farko. Faruk Bibi Faruk dai yana shirin cikin batun na siyasa, kuma ya ce ana buƙatar taka tsantsan da nufin kaucewa kuskure a auren zoben da ke zama irinsa na farko a tsakanin sashen na arewa da kudu maso yammacin tarayyar Najeriya a tarihi na siyasa ta ƙasar.
Wannan shine lokaci na farko da mutanen arewa suka haɗa kai da mutanen Yarbawa suka kafa gwamnati da aka ba Berebe. Sun kafa ta farko an ba wa Buhari, idan sun kafa ta biyu an ba wa Bayarabe. Ba dama murzawa ake ta daɗi ba a yanda ake tafiyar da siyasar Najeriya tare da su. To amma wannan damar su ce da ya kamata su mai da shi tarihi da za a rinka tunawa a gaba, ana ci gaba da wannan abokantaka da Buhari da Tinubu suka kawo tsakanin Yarbawa da 'yan Arewa. Ina fata ba za a yi kuskuren da wannan abokantaka za ta ɓaci ba, in kuma an yi kuskuren to ina fata ba zai zama matsala ga Najeriya ba.
Abin jira a gani dai na zaman yadda take shirin da ta kaya ga shugaba Tinubu da ke tsakanin burge yaransa na Lagos da ke tunanin sauyin tsari da abokan takun na Arewa da ke faɗin ba hali. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
A Najeriya, inda ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nuna damuwarta tare da jan hankali akan gaza yin adalci ga 'yan uwan mutanen da suka rasa rayukansu a dalilin harin da sojoji suka kai musu a yankin Doma na jihar Nasarawa tare da halaka mutane 40. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya kuma da wannan rahoto kan wannan batu.
A ranar 24 ga watan Janairun bara ne sojojin na Najeriya suka kai wannan mummunan hari akan Fulani makiyaya ta hanyar amfani da jirgin saman da baya da matuƙi, wato drone. Harin da suka bayyana a matsayin kuskure domin ya yi dalilin kashe Fulani makiyaya 40 tare da dabbobinsu. Shekara guda kenan cir, amma har yanzu ba a yi wa 'yan uwan mutanen da aka kashe adalci ba. Wannan ne ya ɗaga hankalin ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International, ta ce ahir. Malam Isa Sanusi shine daraktan ƙungiyar a Najeriya.
Tun bayan faruwar wannan abu shekara guda da ta wuce, gwamnati ta yi alkawari za ta yi bincike kuma za a yi adalci, amma ba a yi ba. Mun waiwaici waɗannan mutane bayan shekara guda domin mu ji ko an musu adalci ko ba a yi musu ba. Sun gaya mana tun da wannan bala'i ya auka musu ko kuma aka kai musu wannan hari ta sama aka kashe musu mutum 40, har yau ba abin da aka musu. Na haka muke ganin cewa ya kamata gwamnati ta cika alkawari, a tashi tsaye a tabbatar da cewa mutanen nan an musu adalci.
Ko da yake hedikwatar tsaron Najeriya ta gana da wakilan Fulanin a ofishinsu da ke Abuja a wancan lokaci, inda ta yi masa alkawarin za ta gudanar da bincike. Alhaji Baba Usman Ngelzarma shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah Macban, wanda shi ya jagoranci wakilan Fulanin a wancan lokaci.
Har zuwa yanzu da nake magana da kai dai babu wani alkawari da aka cika, babu wani kuma da ya tuntuɓe mu.
To sai dai ga barista Mai Nasarar Umar, masani a harkar shari'a, na mai bayyana cewa.
To wannan ai ya zama kaman ruwan dare ne, domin da abu ya faru sai a yi tsalla a ce za a bincika, daga nan kuma sai a saka mala, baka ƙara jin bayanin halin da ake ciki ko sakamakon binciken abin da ya ake tafi. Kada hukuma ta kasance ta sa mutane su ɗauka da an ce za a bincika kamar hanya ce ta ɓoye sakamakon bincike. Ya kamata a riƙa fito da bayanin binciken nan, a riƙa sanin wa suke da laifi, a riƙa hukunta waɗanda ya kamata, a kuma riƙa jajintawa da kuma biyan diyya.
Hedikwatar tsaro ta sojojin Najeriya ta ki cewa uffan akan wannan batu. Ƙungiyar ta Amnesty International dai na jan hankalin kaucewa hatsari da ke tattare da watsi da lamarin ta hanyar kin yi wa waɗanda aka kashe 'yan uwansu adalci. Har ila yau ga Malam Isa Sunusi, daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya.
To babban hatsarin da yake tattare da rashin yin adalci shine yana sa mutane su ji cewa gara su ɗau doka a hannunsu su nema kansu haƙƙinsu. Akwai mutumin da ya ce mana 'ya'yansa da iyalansa mutum tara aka kashe, amma tun daga wannan rana ta 24 ga watan Janairu na shekara ta 2023 har zuwa yau ko uffan ba a ce musu ba, ba a kula su ba, an yi banza da su kawai, an watsi da su, amma manta da maganar.
Idan dai ba a manta ba, an daɗe ana samun irin waɗannan matsaloli inda sojojin kan kai hari bisa kuskure ga fararen hula, domin an yi a shekara ta 2017 a garin Kala Balge. Sannan an ma yi a garin Ran, baya ga na baya bayan nan da aka yi a Tudun Biri a jihar Kaduna. Duka jami'an sojan kan tsaya ne akan batu suna gudanar da bincike. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To shirin rana kuke saurara daga nan sashen Hausa na DW. Kafin mu ɗora ga wannan sanarwa. To madalla, a jamhuriyar Nijar batun tsayar da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya na ci gaba da haifar da muhawara tare da raba kawunan 'yan ƙasar.
Wannan ya biyo bayan jan kafa da ake ganin sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata na yi wajen gabatar da jadawalin mayar da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya. Muhammad Tijjani Hassan ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa.
A kwana a tashi, watanni 6 kenan da sojoji suka karɓa madafun iko a Jamhuriyar Nijar bayan sun kifar da halistacciyar gwamnatin farar hula ta Muhammad Bazoum wacce al'ummar ƙasar suka zaɓa. Sai dai bayan share wannan dogon lokaci cikin dambarwa da ƙiƙiƙaƙa, har kawo yanzu babu wasu alamu a game da wa'adin da sojojin suka ɗibar wa kansu domin dawo da mulki ga farar hula, duk da matsin lamba daga ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO da ke da'awar a dawo da ƙasar kan tafarkin dimokuraɗiyya cikin gajeren lokaci. A cikin wannan yanayi ne wasu shugabannin al'umma, ciki har da sarakunan gargajiya, suka yi kira ga majalisar sojojin ƙarƙashin Birgediya Janar Abdulrahman Tiani da ta ɗauki iya lokacin da take gani ya dace domin saita ƙasar don kada a koma gidan jiya. Muhammadu Bashir Haruna Hambali, sarkin ƙaramar hukumar Jinju da ke yankin Dosso, na daga cikin masu irin wannan tunani.
Toute précipitation va encore nous ramener à la case de départ.
Ya ce gaggauta miƙa mulki ga farar hula zai sake dawo da mu gidan jiya. Don haka ina ganin ya dace a ɗauki lokaci mai tsawo domin muna da ƙalubale da dama a gabanmu waɗanda 'yan siyasa ba za su iya magance su ba, musamman ma batu na tsaro. Ina ga zai fi kyau a baiwa waɗannan sojoji wa'adi na shekaru 3, kuma wannan hukunci na a hannun 'yan ƙasa, ba wai a hannun ƙungiyar ECOWAS ko kuma wani daga can waje ba.
C'est pas une CEDEAO ou bien à quelqu'un de le faire.
To sai dai 'yan Nijar da dama, musamman masu fafutukar kare dimokuraɗiyya, na adawa da ra'ayin wannan basarake. Suna masu cewa hakan tamkar mayar da hannun agogo baya ne a game da tafarkin dimokuraɗiyya da aka yi nasarar ɗora ƙasar a kai bayan gwagwarmaya ta shekaru masu yawa. Alhassan Intinikar, ɗan siyasa kuma makusancin hamɓararren shugaba Muhammad Bazoum, na mai tunanin cewa kada riƙon ƙwaryar da sojoji za su yi ya wuce na shekara guda kafin su tattara su fice.
En ma qualité de démocrate, je souhaite une transition de courte durée.
Ya ce a matsayina na wanda ya yi na'am da dimokuraɗiyya, ina fatan ganin an gajarce wa'adin mulkin riƙon ƙwarya kada ya wuce watanni 6, tsananin ya yi gudu shekara guda. Domin a yanayin da ake ciki, mafita ga ƙasarmu shine dawo da ita kan tafarkin dimokuraɗiyya.
L'intérêt supérieur de notre nation, c'est le retour à l'ordre constitutionnel.
Tun dai lokacin da ya jawabinsa na farko bayan juyin mulki, inda ya sanar da aniyarsa ta jan ragamar ƙasar na wa'adin da ba zai wuce shekaru 3 ba. Har kawo yanzu shugaban gwamnatin mulkin sojan Janar Abdulrahman Tiani bai ƙara sake waiwayo wannan batu ba. To amma 'yan fafutuka irin su Sule Umaru na ƙungiyar Forum Citoyen pour la République sun ce sun yi imanin cewa sojojin ba za su miƙa wuya ga masu hura musu kunnuwa ba.
On constate une certaine opinion des Nigériens qui cherchent.
Ya ce da akwai waɗansu tsirarun mutane da ke son ɗora sojojin da suka yi juyin mulki a kan keken ɓera. To amma ina tunanin cewa Janar Abdulrahman Tiani ya mallaki hankali da basirar fahimtar cewa a wannan ƙarni 'yan Nijar ba sa buƙatar mulkin sojin na shekaru masu yawa. Don haka ina da yaƙinin cewa ya san abin da ya kawo shi kuma zai gama ya tafi.
Il a une mission et cette mission, il doit l'accomplir et s'en aller.
A halin yanzu dai 'yan Nijar sun saka ido suna jiran babban taron ƙasa da za a shirya nan gaba domin ƙa'ide lokacin da sojoji za su share a kan madafun iko. To amma a shafukan sada zumunta muhawara na zafafa a game da zakulo wakilan da ya cancanci su halarci taron, sannan kuma ga sharaɗin ECOWAS na ƙin amincewa da mulkin riƙon ƙwarya na sai Mahadika Ture.
Ta gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoto. A ƙasar Ghana kuwa, shinkafa 'yar gida ce ta ƙara samun daraja tsakanin 'yan kasuwa da ma al'umma sakamakon ƙarancin shigar da shinkafa 'yar ƙasar waje da aka fuskanta sakamakon tasirin harajin da gwamnatin ƙasar ta ƙaƙaba masu shigo da ita daga ƙetare. Daga Ghana, wakilin Yusuf Abdulganiyu Inshola ya yi kuma da ƙarin bayani.
Alkalma a wurin hukumar kula da abinci da aikin noma sun nuna ragowar shigowa da shinkafa 'yar waje. An samu ragowar ne daga 45 zuwa 35 na kaso tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2023. Shin wai me ya janyo ragowar shigowa da shinkafa 'yar waje? Na shiga babbar kasuwan Kumashi wurin masu sadda shinkafa domin jin dalilansu. Hajiya Mairi Umar, mai sadda shinkafa a babbar kasuwan Kumashi, ta shaida wa DW cewa a yanzu dai shinkafa 'yar gida ta yi daraja Kuma su daɗin su ne.
Kamar yadda aka sa musu haraji yayi yawan nan, to mu yayi muna. In dai an sa musu haraji da yawa yadda ya kamata, to sun rage hannun kawo da yawa. She bari mu namu shinkafa na nan gida kasuwan shi ya tashi, manoma kuma su yi yawa, don kowa ya yi noma ya kawo ya ci amfani, gobe ya ƙara ekan da yake yi. Da suka bar kawowa da yawa, gaskiya mu muna samun kasuwa.
Sai dai ana samun karuwan kiraye-kirayen a soke matakin da gwamnati ta ɗauka na tafkawa shinkafan waje haraji. Ita kuwa Hajiya Nafisa Alhassan, mai cin shinkafan waje, cewa ta yi shinkafan gida ta yi tsada, talakawa ba su iya saya.
Na kasan wajen da ma yana da raguwa ya fi na namu nan. Ya kamata namu nan ne ya muna sauƙi. Don wani shiga file wani bi jirgi ya kuma zo a shiga lore, amma ya fi kuma wanda ke shiga lore guda sauƙi. Don shi muna son na ganin gaya muna sauƙi, mu bar cin ma na kasan waje mu ci namu. In dai ya sauƙi ba mu sai na wani wuri, mun ci namu. Amma in dai bai da sauƙi dai shi dai she mu waiwayi na kasan waje.
Sai dai wa'insu na ganin cewa zai yi wuya a yi a daina shigowa da shinkafar waje a Ghana saboda rashin ingancin ta gida. Shi kuwa Farakan Muhammad, masanin tattalin arziki, cewa ya yi rashin ƙoƙarin gwamnati dangane da tattalin arziki ya janyo wannan abin.
Taxes ya yi ma masu kawo importers shinkafa ya musu yawa, shine sun kawo benchmark value, banda shi sun sassa wani levy levy kai, dola kuma ya je sama. In ka duba kuɗin dola a da sai 4 cedi ne ko 3 cedi 90 pesewas. In mai shi na ya sai kaya misali kataku 1000 ne, yau wannan 4 cedi na bai ya sai kataku 1000 kuma da shi mai shi nan jallin shi ya rage, ya yi ƙarami, don shi ya zai je ya kawo. Ina ga levies nan da suka dibiya ma shinkafa da kuma rashin gwamnati ya yi ƙoƙari ya riƙa muna dolar nan shi ya kawo wannan hali.
Gwamnati kuma ta ce ta yi hakan ne domin inganta aikin noma. Yusuf Abdulganiyu Ishola, DW Hausa, Kumasi, Ghana.
To cikamakin rahotannin da muka muku tanadi kenan a wannan zango.